Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad, yana ta maimaita ta a cikin qiyamul laili, yana ta maimaita ta. Falamma asbaha jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa zakara lahu dhalik. Shi Abu Sa'id al-Khudri da ya ji wani mutum yana ta maimaita ta cikin qiyamul laili, da aka waye gari sai ya zo wajen manzon Allah ya ambata masa, ka annar rajula yataqallu, wato yana ganin kamar yaya qul huwallahu kadai zai qiyamul laili da ita. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluthal qur'ani. Yace ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi tana daidai da 1/3 alqur'ani mai girma. An gane ko? Kuna sanar da hadisin wani sahabi wanda aka naɗa shi yawa mutane limanci a cikin halin tafiya. Da ya yi fatiha sai ya karanta kul huwallahu ahad, sannan sai ya wata surar da zai yi. A kowace raka'a bayan ya yi fatiha sai ya karanta kul huwallahu ahad, sannan ya surar da zai yi. Sai sahabban, sai abokan tafiya suka ce ya ka haƙura da ko dai kul huwallahu ita kadai ko kuma kai surar da zaka yi, amma sai ka haɗa mana sura biyu a cikin. Yace me zafi? Ba dole ba ne sai na yi muku limanci, in dai ni zan yi abin da zan karanta kenan. In kuma kuna gaba kwa son haka sai ku naɗa wani, ni na da in bi shi. Me ne rigima a cikin addini kuma? Mu ne nan muke hayaniya kan jalsatul istiraha ne, kan wani yayi kaza wani bai yi ba. Me yayi zafi? In za ka yi zo ka yi. Su kuma suka duba, kaga sahabbai da adalci, sai ga duk cikin su ba wanda ya fi shi iya karatun Qur'ani. Suka ce ai ba wanda ya cancanci limanci kuma sai kai. Yace to sai dai ku yi haƙuri kenan. A yanzu mutanen mu suna da wannan adalcin. Dan abu kaɗan liman zai sai da tsige. Liman yana alwala ma za a tayar da sallah, ba a iya jiran sa. Wallahi musamman limamai a masallatan Ahlus sunna. Wato kaga masallatai na gargajiya gargajiya haka za ka ga su suna yin guluwi ne da yawa. Menene wato girmama limamin ya wuce musu kala zarati, ko ba haka ba? Wato sai ma sallah ta kusan fita, wato ba za a yi ba, ana jin tsoro dan kar ka je ka yi cibi ya zama kari, ko ba haka ba? To kuma a masallatan Ahlus sunna kuma sai rashin ladabi yayi yawa. Wallahi liman na cikin alwala kawai sai waɗansu, kawai sai wani ya kama wani ya ce a wuce gaba. Kuma sai ka je ka ga wani ya wuce gaba din. Kuma mutane sun fi wannan kankambar a sallar azhar da la'asar. A magariba ba sa yi dan asirin su zai tono, saboda karatun bayyane za a ji kana da tajwidi ko babu. Wallahi kuwa a sami irin yaran nan yanta kefe wani ya kusan kafirta ka dan baka da tajwidi. To amma tunda azhar sai da la'asar ba wanda ya sani, sai kowa ya wuce. Ba haka ba ne ba? Ai din mun san halin juna. Sai kawai kai baka, sai dai kai kaman baka sani ba. To kaga.